Dalilan canjin kuɗi gaskiya ne, to amma mu auna da wannan illar da Daily Trust jiya ta bamu labari, wanne ne zai fi illa? Ko shakka babu, asarar da mutane, mutum ya yi wahala ya samu kuɗinsa na halas.
Haka kaga su 'yan ta'addan ba su ma san me ake yi ba. A wasu labaran da muke samu, in ya tabbata, su 'yan ta'addan daman galibin 'yan ta'addan nan, kamar yadda masana suke faɗa, kaso 40 ne a cikin daji, 60 suna cikin gari. Informant ɗinsu sun fi na cikin dajin yawa kuma sun fi illa, kamar yadda dukkanin jami'an tsaro sun san wannan. A ƙauyukanmu inda ake sai da abinci, kasuwannin hatsi, a 'yan kwanakin can da suka wuce an ce hatsi ya ɗauke. A yadda wasu suke hasashe, kuɗaɗen da suke hannun 'yan ta'addan nan ne suka fito suka raba wa wakilansu da dillalansu, suka saye musu abinci. Ai dole kuma sai an dawo an sai abincin.
Wannan tsokaci ne daga kalaman Sheikh Ali Yunus da Sheikh Lawan Abubakar a wata lakca da suka gabatar game da canjin fasalin kuɗaɗen Najeriya da irin wahalhalun da talakawa ke ciki da irin ƙalubalen da suke fuskanta. Shin wannan tsari da aka zo da shi zai magance matsalolin ta'addanci kamar da suke faɗi? Ko a'a, madadin haka sai dai ma ya ƙara wa 'yan ta'adda ƙarfi, ya ƙara raunata talakawa? Duk abin da kake son ji game da badakalar canjin kuɗaɗen Najeriya da halin da talakawa ke ciki da irin matsalolin da za a fuskanta da menene ra'ayoyin malamai da ainihin wato ko matsayar addinin Musulunci game da irin wannan hukuncin tare da shawarwarin malamai, duka za ka saurara daga bakin Sheikh Lawan Abubakar tare da Malam Ali Yunus a cikin wannan bidiyo da zan sanya maka a yanzu.
Amfanar da tsarin da yake with about 3.1 trillion in circulation. Kuɗin da yake kai kawo yanzu, tsabar kuɗi a cikin mutane, in ji Daily Trust ta jiya, shine tiriliyan 1.3.1. Tsabar kuɗi da ke kai kawo tiriliyan 3.1, amma suka ce abin da aka samar biliyan 200. In an ce maka tiriliyan, shine biliyan sau nawa? To, sau 3.1. Amma abin da aka iya samarwa, wannan Daily Trust ya tabbata ta jiya, ga duk wanda zai duba ko yanzu a intanet zaka iya samu. Thereby making the new notes inaccessible to residents. Shi ke nuna samun adadin wannan kuɗin yana da wahala. A cikin jerin wannan labari na jiya na Daily Trust, ta ce a cikin bayan na yi tsallake, ta ce only four out of the 17 local governments have banks in Yobe by Governor Buni. Governor Buni mai abin nan labari mai ba da jawabi a madadinsa ya ba da labari cewa kadai local government huɗu ne out of 17 a Yobe, a cikin 17 suke da bankunan da za su iya canja kuɗi. 13 kenan suna da ƙalubale. He explained that only four out of the 17 local government areas in the state have banks, making it difficult for people in the remaining 13 local governments to access banking services. Ba za su iya samun buƙata ba. Wannan ana maka bayanin local government kenan, manya-manya, banda ƙauyuka da lunguna. Wannan a Daily Trust ta jiya. To, abin da aka ambata dalilan canjin kuɗi gaskiya ne, to amma mu auna da wannan illar da Daily Trust jiya ta bamu labari, wanne ne zai fi illa? Ko shakka babu, asarar da mutane, mutum ya yi wahala ya samu kuɗinsa na halas, wataƙila shekaru ya yi, musamman talaka, musamman wanda yake karkara, ya yi noma, ya yi yawon kasuwar ƙauye, ya ɗan samu kuɗinsa 150,000, 250,000, 300,000, 500,000, yana jin attajiri ne shi. Bai iya kaiwa ya canja wannan kuɗin ba. Ya kake tsammani zai wayi gari? Yana da mata, yana da 'ya'ya. A wannan yanayi da muke rayuwa, mun yarda da abin da aka faɗa waɗancan, amma wanne ya fi adadin mutanen da za su yi asara? Shi ya fi illa ko kuma wancan abin da aka ambata guda huɗu? In mun duba za mu ga asarar da za ta biyo baya ta fi wancan abin guda huɗu illa. A wata ƙa'ida kuma dai ta fiƙihu a Musulunci, malamai suna magana akan hukuncin da shugaba zai ɗauka ya yanke hukunci akan wani al'amari. Suka kawo ƙa'ida, suka ce tasarruful Imam ala ra'iyyati manutun bil maslaha. Tasarrufin shugaba, abin da zai yi na doka na hukunci akan mabiyansa, manutun bil maslaha, dole ya zamo an rataya shi da maslahar su mabiya.
Ya zo a cikin hadisin Ma'qil ɗan Yasar, Allah ya kare yadda a gare shi, yake cewa zan ba ku labari, inni muhaddithukum hadisan sami'tuhu min rasulillah, zan ba ku labari wanda na ji daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. Yace sami'tu nabiyya sallallahu alaihi wasallama yaqul ma min abdin istar'ahu Allahu ra'iyatan, babu wani bawa da Allah zai danka masa amanar jagorancin wasu bayi, falam yahutha bi nasihatin, bai taimake su ya kewaye su da nasiha ba, illa lam yajid ra'ihatal janna, ko ƙanshin aljanna a gobe kiyama ba zai ji ba. Maslaha in dai bai kewaye su da nasiha, ma'ana duk abin da zai yi taimake su, ya fidda su daga kangi da wahala, ya dora su a tudun tsira, in bai yi ba to wallahi shi da aljanna ko ƙanshin ta haihata haihata. To idan muka duba sai mu kuma dawowa mu kalli mu al'ummar Najeriya a yanzu, menene maslahar mu ta wannan canji, duba da wasu ƙalubale da zan ambata. Na farko, an ce mu yi cashless, kamar yadda ɗan uwa zai bayani, mu riƙa mu'amala da banki. To dan Allah ina tambayar mu 'yan Najeriya, yaya network ɗin mu yake da Allah wajen mu'amala? Duk mun yi ittifaki cewa muna da matsalar network. In zan yi transferring kuɗi sai na sha wahala, watakila in daɗe ina jira kafin in samu biyan buƙata. Kenan yanzu na je kasuwa sai in ce in yi transfer, sai in yi tagumi in jira, ta zo ba ta zo ba, ta zo ba ta zo ba, kuma na bar duk abin da nake har sai an jira, kuma ya iya kin zuwa. To ya za a yi? Ni kuma na tura, ya zan yi? Watakila wanda ita ho daga wani gari, kai a ƙauye da muke mu a nan arewa, kasuwannin ƙauye ba su da adadi. Allah kaɗai ya san adadinsu. Wallahi in ba Allah ba wanda ya san adadin kasuwan da ke ci a kowane sati a ƙauyuka daban-daban, lungu da saƙo na arewacin Najeriya. Ya za a yi su ciniki dan Allah? Babu kunci a ciki? Ba maslaha gare mu cikin wannan. Mu duba mu ga ƙarancin bankuna kamar yadda aka faɗa a Yobe, ba Yobe ce kaɗai ba, gurabe da dama. Shin ba za a samu kunci ba? Mu duba mu ga yawan marasa aikin yi. Yanzu wannan ba zai kawo cikas game da zaman banza ya hana mutane kataɓus ba? Abubuwa da yawa da za mu iya ambata, saboda lokaci ba zan tsawaita ba. Sannan kuma wannan canjin kuɗi, wasu daga cikin gwamnatin yanzu da kuma ƙasashen waje, iyayen gijin waɗannan gwamnatoci namu, tunda ai haka al'adar take, duk gwamnatocin Afirka suna da iyayen giji Turawa. Wannan al'adar ba wai abin zargi ba ce, haka take gudana. Su ma sun nuna cewa hakan akwai abin dubawa a ciki, cewa wannan a yanzu a yanayin da muke ciki na kuncin tattalin arziki, yin haka ɗin yana da matsala. Dalili kuwa, a Vanguard, jarida ta Vanguard ta October 28, October 28, shekara ta 2022, lokacin da aka ba da labarin canjin kuɗi, ministan kuɗi ba ta da labari sai da abin da ya fito a kafafen abin nan yaɗa labarai. Vanguard ta ba da labari, ta ce barely 48 hours after the governor of the Central Bank of Nigeria, Godwin Emefiele, announced that the Apex Bank will redesign the country's currency December 15, sai ya ce the federal government Friday disagreed with him. Hukumar Najeriya ba ta yadda da wannan ba. Sai ya ce Minister of Finance, Budget and National Planning, who disowned the policy, minista ta tattalin arziki wacce ta ce ita ba san wannan dokar ka'idar policy din ba, sai da abin da ta ce, if implemented, in a yanzu aka yi wannan doka, the redesigning would portend great consequences for the nation and its economy, zai iya haifar da aƙiba mummuna ga ƙasa da kuma economy nata, ma'ana tattalin arzikinta. Haka ta ce, saboda an kira ta majalisa, kamar yadda jaridar da ta bayar da bayani cewa Zainab, who commented on the policy in response to the question raised by Senator Opeyemi Bamidele during the 23 budget defense. An je ne kare budget na ƙasa, ita ta je karewa a matsayinta na minista. Sai aka kalubalance ta, wani ɗan majalisa Bamidele, akan wannan. Sai take shi yake cewa ko take cewa, just 2 days after the announcement of the policy, value of the naira to a US dollar has risen from 740 to 788. An samu hauhawar, ma'ana naira faduwar darajar ta ta faru saboda wannan ambatan abin nan. So ta inda suka kalli wannan kenan.
A cikin jawabin sai ya ce ko ta ce, "I will however appeal to this committee to invite the CBN governor for required explanations as regards merits of the planned policy and rightness or otherwise of its implementation now." Ta ce a kirawo shugaban banki yi bayanin amfanin abin da hikimarta a cewa yanzu ake buƙata a yi. Kaga wannan minista ce wanda current na wannan gwamnatin, amma ta ce ita tana so a yi bayanin menene amfanin abin da ce an yi bayani na faɗa, amma dai sun nuna damuwar cewa yana da illa. World Bank sun nuna damuwarsu kamar yadda Vanguard newspaper ta kawo December 20, 2022. Jaridar Vanguard ta kawo labari cewa the World Bank warns CBN on negative impact of naira redesign on economy, poor households. Tasiri akan tattalin arziki da talakawa. Suka ce the World Bank has warned that the time and short transition, kaji ko, time and short transition period to the redesign naira notes will have a negative impact on economic activities and in particular the poorest households. Kaga abu biyu suka ambata na me timing, yanzu a gaban nan akwai matsala yanayin da ake ciki na tattalin arziki. Sannan na biyu, tasirinsa akan me, akan gidajen talakawa, akan talakawa. Sannan kuma abubuwa da yawa da za mu iya ambata suna nan. Kar mu manta kowace fa naira ɗaya fa da za a canja, tunda ba mu muke buga kuɗin nan ba, sai an biya ninki ba ninkin na wannan kuɗin. In ka koma jaridar Vanguard ta November 2021, November 4th, November 4 ga watan November, watan 11, shekara 2021, ta ba da labarin buga kuɗi da aka yi a Najeriya. Ta ce CBN, babban bankin Najeriya, spends 58.6 billion, ya kashe kuɗi naira biliyan 58.6. Naira nawa? Biliyan 58.6 to print, don ta buga 2.5 biliyan naira, biliyan 2.5. Amma ka ji abin da aka kashe masa. Kenan wannan yana da implication akan tattalin arziki. Duk kuɗin da za a buga fa ninkin ba ninkin ɗinsa za a ninninka kafin a buga. Wai menene hikimar wannan policy ɗin? In akwai illolin da aka ambata, amma waɗannan illolin sun fi yawa. To mu abin da muke cewa, ranki ya daɗe ya gwamnati, ki tausaya mana al'umman nan, musamman mu a arewacin Najeriya mun fi yawan talakawa. Mun duba index lissafin talauci a Najeriya, mun fi yawa a arewa. In aka yi wannan za a cuce mu, za a karya mu. Ƙauyawa, talakawa za su shiga ƙaƙanikayi. A birane ma ga halin da muke ciki, duk hankali ya tashi saboda me? Yanayin yadda abin ya zo yana da wahala, kuma za a yi asara ba kaɗan ba. Ran Litinin na je banki, ban iya shiga ba, dole na haƙura. Yau Laraba na je banki, na ce ina son kuɗi, aka ce sai dai a baka tsoho. Na ce ya za a ban tsoho? ATM da aka sanya adadin kuɗin da aka bayar an kwashe saboda bai da yawa. Bankuna sun ce ba su, akwai jaridu zan kawo, sun ce ba su da sabon kuɗi a hannunsu. Saboda haka mun wayi gari yau muna yi kikaka dangane da bukatunmu na yau da kullum. Kuɗin da za mu kashe muna tsoro kai ka karɓa, in mun kai banki nawa zan kai ilayi, wane ne wane ne da sauransu. Kuma an ce kwana 5 ya rage ko 6. Kuna tamani za mu iya samun? Yanzu dai ba a kawo, mafi yawan bankuna ba su da sabon kuɗi. Wannan ba ƙarya ba ce, mun je bankunan nan. Kai ba sabon kuɗi da aka ce za a canja naira 500,000, 200 ba, naira 100 na ce in akwai a bani, aka ce in yi haƙuri, babu. Wallahi billahi allazi la ilaha illa huwa ba a bani ba. Kuma yanzu haka zan zauna bani da ni. Yanzu misali iri na nawa? Mutumin Najeriya miliyan 200 da ɗoriya ake magana, kuma duk suna mu'amala da kuɗaɗen nan mafi yawansu. Kenan muna kira ga ranke daɗe gwamnati, don Allah ki haƙuri, ki ƙara lokaci. An canja shi kenan, mun yarda, sami'na wa aɗa'ana, mun bi, amma a ƙara mana lokaci, domin lokacin da ake da shi ba zai isa a canja kuɗin da yake hannunmu ba. Sannan a wadatar da bankuna da wannan kuɗin sabon, domin a fara rayuwa ta dawo jikin mutane, domin fa rayuwa ta fara ja da baya.
An fara shiga kakanikayi. An kirkiro hanyoyi da ake cewa zai taimaka, amma har yanzu muna da yawa ba za su isa ba. Abinda muke buƙata biyun nan ne, ku ƙara mana lokaci. Waɗanda ake tunanin an yi don su, wallahi ba zai shafe su. Mu talakawa mu zai shafa. Ranki ya daɗe gwamnati, Allah ya huci zuciyarki, ki ƙara mana lokaci kuma a wadatar da mu da sabon kuɗi domin mu ci gaba da rayuwa. Allah Ta'ala ya zaunar da ƙasar mu lafiya. Allah Ta'ala ya nusantar da shugabanninmu mafita. Allah Ta'ala ya ba mu aminci da kwanciyar hankali. Wa subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mala, Allah ya saka da alkhairi. Allah madaukakin sarki ya sa a mizani. Kuma waɗanda aka yi kiran dan su, Allah madaukakin sarki ya sa su ji. Kamar yadda muka faɗa muke nanatawa, galibin waɗanda aka ce abin nan dan su aka yi, cikin dalilan da malam ya karanto mana wanda jaridu suka farfaɗa, za ka samu su ba su san ma ana yi ba. Idan ka ce don 'yan ta'adda a ƙwace kuɗi daga hannunsu ko kuɗin da suka ƙwata daga hannun mutane su zama asara, to shin 'yan ta'addan za su daina ta'addancin ne? Ai yadda ka canja salo su ma canjawa za su yi. A satin nan ake bani labari a jihar Zamfara akwai wata ƙaramar hukuma sunanta Ɗan Sadau, na daga cikin ƙananan hukumomin da fitinar 'yan ta'adda ta fi damu a jihar Zamfara. Wallahi sai suka ƙara ƙaimi, suka sake kama mutane, kuma suka kafa sharaɗin sai da sabon kuɗi. Zaka kaga su 'yan ta'addan ba su ma san me ake yi ba. A wasu labaran da muke samu, in ya tabbata, su 'yan ta'addan daman galibin 'yan ta'addan nan, kamar yadda masana suke faɗa, kaso 40 ne a cikin daji, 60 suna cikin gari. Informant ɗinsu sun fi na cikin dajin yawa kuma sun fi illa, kamar yadda dukkanin jami'an tsaro sun san wannan. A ƙauyukanmu inda ake sai da abinci, kasuwannin hatsi, a 'yan kwanakin can da suka wuce an ce hatsi ya ɗauke. A yadda wasu suke hasashe, kuɗaɗen da suke hannun 'yan ta'addan nan ne suka fito suka raba wa wakilansu da dillalansu suka saye musu abinci. Ai dole kuma sai an dawo an sai abincin. Kaga yanzu mu suka sake bari da mu tafi mu nemo sabon kuɗi kuma mu zo mu sake musu ciniki. To ya kamata gwamnati ta kalli wannan. Lallai matsaloli sun fara faruwa game da wannan. Allah kaɗai ya san adadin tambayoyin da na amsa game da yanzu kasuwanci na riba ya buɗe. Yanzu waɗanda suka samu sabon kuɗin ɗan kaɗan ɗin da aka buga sun shiga ƙauyuka suna siyar da shi da riba. To kaga mu a wajenmu na matsayinmu na musulmi, wannan kasuwancin irinsa haramun ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa ya ce riba tana da zunubi kaso 70 da 'yan kai. Mafi ƙanƙantarsa ta fuskar muni shine mutum ya kwanta da uwarsa. Wanda kuma Allah ya ce duk wanda yake cin riba yaƙi yake da Allah, abin nufi kashinsa ya bushe. In aka bar mu da cinikin riba kaɗai ya isa ya jefa mu cikin bala'i na karayar arziki bisa ga alƙawarin Allah, yamhaqullahu riba wa yurbi sadaqat. Yunwa bayan wacce muke ciki za ta ƙaru. A da waɗanda ba su da kuɗi ne suke jin yunwa, yanzu har mai ɗan kuɗin yunwa za ta shige shi, domin kuɗin za su zama mai yayi, ba za a karɓa ba. Rashin tsaro zai ƙaru, domin idan da talauci ne ya sa wasu suke ta'addanci, wasu suna da ɗan dama-dama, to yanzu su ma idan talaucin ya dake su za su shiga. Ina jin duk kun ga hoton wani saurayi ko kilif ɗin wani saurayi da yake rantsuwa yake maimaitawa, ya ce kuɗinsa da wahala ya same su 350,000, su yake juyawa yake samun na abinci. Yanzu yau zuwansa banki na uku kenan ba a canja masa su ba. To wallahi ya rantse da Allah, in dai kuɗin nan lokaci ya cika aka ce sun zama yayi, wallahi daji zai shiga ya ɗau bindiga. Wannan wanda ya faɗa kenan, wallahi wanda ba su faɗa ba sun fi shi yawa, kuma gwamnati ta fi mu sanin wannan. Rashin aikin yi dama ana fama da shi, To kuma yanzu zai ƙaru. Abin da muka faɗa muka sha nanatawa, galibin waɗanda za a yi wa damage ƙananan 'yan kasuwa ne masu jarin miliyan 10, miliyan 20, in ta kuke miliyan 30, wanda za ka ga yawancin 'yan kasuwa masu miliyan 30 ɗin nan a matsayin jari, za ka samu mutum a ƙarƙashinsa akwai mutum biyar, mutum 10 suna cin abinci a wannan miliyan 30 ɗin. Waɗannan mutane biyar ko 10 da suke ƙarƙashinsa suna da mata, suna da 'ya'ya. To idan ka karya shi, duka ka karya su. Kuma ba yadda za a yi banki mai miliyan 100 ya zo, mai miliyan 30 ya zo su saurare shi, ba zai yiwu ba. Gwargwadon ƙarfin jarinka, gwargwadon yadda za a fi baka kulawa. In mai miliyan 1000 ya je, mai miliyan 500 ma kar ya matsa. Kuma idan masu wadata suka ga abin nan da gaske zai yiwu, to za su rinka sakar wani kaso ne na kuɗinsu don su tsira da sauran. Idan kana da miliyan 100, za ka iya ba da miliyan 200, za ka iya ba da miliyan 20 don a canja maka 80, domin da ka rasa duka gwanda wannan. To a irin wannan lokacin ba za a rinka sauraron masu ƙaramin ƙarfi ba. To da ka kaga rashin aikin yi zai sake hauhawa a cikinmu. To sannan kuma ƙa'ida ko a demokradiyya ana cewa majority carry the vote, al'ibratu bil ghalib, ma'ana mafi yawa su ake lura da damuwoyinsu, ba minority ba. To waɗanda ƙila ita gwamnati take so ta yi wannan policy ɗin dan su, in ka kalli percentage ɗinsu akan sauran mutane, su ne 'yan kaɗan. Wanda ƙa'ida ta addinin Musulunci tana nuna mana cewa koyaushe maslaha amma ita ce ake ƙaddamarwa akan maslaha khasa. Da mutane da yawa su cutu, gwanda me kaɗan su cutu. To amma a wannan abin da muke kallo, za mu ga cewa mafi yawan su za su cutu, ba 'yan kaɗan ba. To babban abin da muke jin tsoro, wanda la ƙaddarallah a irin wannan yanayi, to ƙasa a shirye take da ta kama da wuta. Domin da masu karin magana suna cewa duka yau duka gobe mai sa baƙin ba'auzini tawaye. Abubuwan da ake wa talakan Najeriya, wallahi 1 bisa ɗarinsu an yi a wasu ƙasashe sun tashi kaf. To da haka muna roƙon Allah, muna magiya ga shugabanninmu, dan Allah ɗan abin da ya rage mana na zaman lafiya ai mana tattalinsa. Kar a kai mu lokacin da mutane za su yi tarzoma, hankali ya tashi, fitina ta auku, wanda ku kun fi mu sanin haɗari na abin da yake ƙarƙashin ƙasa na miyagu masu mummunan takidi ga wannan ƙasa, na son su samu dama don su tashe ta daga aiki su tunzura talakawa. Allah Maɗaukakin sarki ya mana magani. Mai magana ta biyu shine Barista.
To a yi dai mu gani, in ji masu magana. Wannan tsari da aka zo da shi bai samu karɓuwa ba a wajen talakawa, bai samu karɓuwa ba a wajen masu hankali daga cikin 'yan kasuwa da mawadata da 'yan boko. Duk waɗanda suke ɓatu-ɓatu game da wannan batu, suke ƙoƙarin su wato ɓatar da tunanin mutane akan wannan al'amarin, mafi yawan su za mu samu cewa mutane ne waɗanda suke na ɗaya a ƙoshe, na biyu kuma zuciyarsu wato akwai ƙarancin rahama da tausayin talaka a cikinta. Kuma wannan wani wato me zan ce kenan, wato wani wa'azi ne na jan kunne, ko mu ce wata nasiha ta wacce take ƙunshe da ishara ga al'ummar Najeriya da su kiyayi wato ƙara mai da kansu baya ta hanyar danƙwalgalawa jam'iyyar da a cikinta ne gwamnatin da take ainihin ci ne a cikin wannan jam'iyya ita take mulki, take zuwa da irin waɗannan tsare-tsaren. Ya in dai har mun shirya muna so mu fita daga matsaloli na badakalar kuɗaɗen Najeriya, muna so mu fita daga matsalolin tsadar rayuwa, muna so mu fita daga matsalolin tattalin arziki, muna so mu fita da matsalolin kaza da kaza da kaza irin su rufe boda, to fa sai mun kawo canji a siyasance, magana ta gaskiya. Duk da yake karo na farko shine mu gyara halayenmu, amma dai abin da yake na madi shine mu daga ɓangaren mu mu kawo canji ta hanyar fita da ƙuri'o'inmu, mu zaɓi gwamnati sabuwa, kar mu sake a maimaita mana wahala ta shekara 8 wacce aka gabatar mana. To da wannan muke ƙara kira ga 'yan uwa, ba magana ce ta siyasa, magana ce ta gaskiya. Mu muke cin duka, mu muke shan wahala. Mu fita kwanmu da kwarkwatan mu, mu kawo canji. Duk wanda yake da ƙuri'a ya fita ya kawo canji. Mu duba cancanta, kada mu ruɗu da kuɗi, kada mu ruɗu da komai, domin mu ake zalunta. Sannan kuma mu yi addu'a akan Allah Subhanahu wataala ya ba mu nasara, ya ba mu shugabanci na gari. Ya Allah, muna kama ka kukan wannan halin da muke ciki. Ya Allah, ka yaye mana, ya Allah, ka ba mu tsira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.